الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, a yammacin
Juma'a.
Juma'a ko 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da haskakuwa da littafin Allah wanda ya saukar da shi ya zama haske, fitila maganin duhu, jagora zuwa ga birnin shari'a, jagora zuwa hanyar gaskiya da tafarkin tsira, wanda duk wanda ya riko da shi ba zai gushe ba yana ganin alkhairi da albarka a rayuwarsa har ya koma ga Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar riƙo, ya azurta mu da yi masa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana tsoronsa, ta ƙara mana kusanci, ta tsabtace zukatanmu da ƙwaƙwalenmu da ɗabi'unmu har su koma masu haske da sheƙi irin yadda Allah da manzansa suke so. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba, akwai jaje da na so a majalisin da ya gabata mu gabatar na ibtila'i da masifar da ta samu 'yan uwanmu 'yan kasuwa a garin Kano, wanda wannan gobara ta haifar da asara mai girma wacce Allah kaɗai ya san adadin abin da aka rasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan jarrabawa ta zama kafara da kankaran zunubai, ta zama sanadiyar ƙarin buɗi da alkhairi a kasuwancin waɗannan bayin na Allah waɗanda suka yi wannan babban rashi. Allah ya buɗo musu hanyoyi na alkhairi da arziki, kuma ya lallashi zuciyarsu, ya ba su dangana da ladan wannan rashi da suka yi. Bayan haka akwai ladanin wannan masallacin, Malam Yusuf Yahaya. Allah ya jarrabe shi da paralyze, ma'ana shanyewar ɓangaren ko ƙarin jiki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, ya tada kafaɗunsa, a sanar da shi cewa ya yi tawassuli da kiran sallan da yake kiran sallah da tunasar da mutane lokacin sallah, ya yi tawassuli da wannan ayyukan alkhairi, wannan aikin alkhairin da yake yi, ce: ya Allah, kamar yadda nake taso mutane ta sanadiyyar kiran sallah da nake yi, Allah ka tayar da kafaɗuna, ka abin nan, ka bani lafiya. La'alla Allah subhanahu wa ta'ala an yuhditha lahu bidhalika sihhatan. Allah ya ta sanadiyar haka sai ya samu lafiya, sai ya zama kamar yadda ya samar da kuzari da karsashi wajen ansa kiran Allah, to gabansa ma su ma su samu waraka, su sami daidaituwa. Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun koro bayanai waɗanda suke da alaƙa da shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci, yadda za mu marabci wannan wata mai albarka da yadda za mu yi riko da littafin Allah.
Da yadda za mu yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kafin damar ta ƙare. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayyaman ma'dudat. Wannan lafazin na ayyaman ma'dudat ana kiran shi a balaga uslubi ne tashwiqi, uslubi ne na ƙara ma mai sauraro karsashi da himma ya yi ƙoƙari ya amfani da dama kafin damar ta zama hagu ko kuma ta rushe. Daga cikin abin da muka ambata shine yadda barin abin da ba ka da alaƙa da shi ko kuma abin da bai da ƙima a rayuwarka ka ƙyale shi yana da tasiri wajen sanya ma lokutanka albarka da samun ƙarancin shagaltuwa da abin da bai da amfani. Ma'ana, ka fuskantar da lokacinka da tunaninka zuwa abin da zai amfani ka duniya da lahira. Sai muka ambaci wata magana mai tsada ta al'imamu Shafi'i, wacce a daidai wannan gabar ne lokaci mana halinsa. Al'imamu Shafi'i yana cewa man arada an yaftaha Allahu lahu qalba aw yunawwira fa alayhi bi tarki ma la ya'nihi wa alayhi bi tarki al-ma'asi wa an yakuna lahu bainahu wa bain rabbih khabi'a. Yace duk wanda yake so Allah ya buɗa masa zuciyarsa, ya haskaka masa sasanni da ɓangarorin zuciyarsa, to ya lizimci abubuwa guda uku. Abu na farko, fa alaihi bi tarki ma la ya'nihi, yayi ƙoƙari ya bar abin da bai shafe shi ba. Kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Daga cikin abubuwan da ke bayyana saituwar addinin mutum da tsabtatuwar tunaninsa da miƙewan al'amuransa, to ya zama yana shagaltuwa da abin da shi ne yake maslaha da amfani gare shi, abin da ba business ɗinsa ba ya ƙyale shi. Da yawa daga cikin abin da ke kawo mana koma baya a cikin rayuwa yanzu, mun shagaltu da abin da ba shi ne mafi a'ala ba, mun shagaltu da abin da Allah ba zai tambaye ka da kai ba, mun shagaltu da abin da ba a kasa da kai ba. To me yasa za ka nemi a kwashe tare da kai? Mun fahimta? Kuma daga cikin matsalar da ita wannan mummunar ɗabi'ar take gadarwa ita ce duk lokacin da mutum ya tafiyar da tunanin shi da lokacin shi akan abin da bai da amfani, to dole ne ya zama ala hisabi abu mai amfani. Ma'ana, zai kwafa makwafin abin da yake mai amfani ne, tunda ba zai yi ka yi haɗa abu biyu mai amfani da mara amfani a lokaci ɗaya. Bayan da za a yi kana firar wani kuma kana istighfari a lokacin. To a lokacin da ya kamata ka yi istighfari ko ka karanta hadisi ko ka karanta aya ko kai wani abu mai amfani, sai ka shagaltu da yin mara amfani. To kaga atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ya zaka kwafa makwafin abin da yake mai amfani ka kwafe makwafin shi da mara amfani ko kuma wanda bai kai shi daraja ba, ballantana kuma abin da ma zai iya gadar maka da zunubi. Allah ya kare mu. Imam Shafi'i ya ce abu na biyu da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya kauce wa saɓan Allah. Saɓan Allah yana haifar da dattin zuciya, yana haifar da tsatsar zuciya, yana disashe hasken zuciya. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abu na uku, al-Imam Shafi'i yake cewa wa an yakuna bainaka wa baina rabbika khabi'a. Ka yi ƙoƙari ya kasance tsakaninka da mahaliccinka akwai khabi'a. Me ya khabi'a? Allah yasjudu lillahi alladhi Yukhrijul khaba'a shine khabi'a.
يخرج الخبأ.
Ƙwayar shuka da manomi yake tona ƙasa ya turbuɗe ta ya rufe, ai alkhaba'a kenan. Ko? To khabi'a wani aikin alkhairin da zaka tona ƙasa ka turbuɗe shi ka ce sai a gobe kiyama ya Allah mu haɗu da shi. Ba don wani ya gani ya yabe ka ba, ba don a jinjina maka ba, ba don a ce wane ne dan wane, ba don a ce ai wane kaza, ba don a ce ya iya kaza, ya duk ba wannan ba. Ka turbuɗe shi, ka bari ku haɗu da shi a kabari ko kuma a filin kiyama. Wannan shi ake kira khabi'a. Da yawa daga cikin taimakon da Allah yake ma bayinsa Waɗanda muke ji a ƙissoshi, a ji cewa ga wani bawan Allah ko wani waliyin Allah, Allah ya kawo masa wani agaji ta inda bai tunani, so da yawa jama'a yana zuwa ne ta sanadiyar khabi'a ko alkhabaya. Wani abu da ya yi gagarumin aiki ya ɓoye shi ba wanda ya sani. To idan Allah ya taimaki mutum ya lizimci irin waɗannan ayyukan, to suna zama sanadiyar haskakuwar zuciyarsa, suna zama sanadiyar a kyautata alaƙarsa da mahallicinsa, suna zama sanadiyar kare shi daga fitintunin zamani, sannan suna zama masa wani kariya da yake kare shi daga duk wata kalkashi ko kuɓewa ko ayaba da za a sa masa akan hanya domin ya tsare. Saboda ne? Saboda tajara ma Allah, ya yi kasuwanci da Allah, ya nemi yardar Allah. Kuma ba yadda za a yi mutum ya nemi yardar Allah, ya kasuwanci da Allah, Allah ya sanya yatsunsa kuma su ƙirga asara, ba zai yi ba. Wannan ita ce a taƙaice maganar al'imamu Shafi'i da muka tsaya a kanta a majalisin da ya gabata. Ɓangare na biyu da muka so mu ambata shine abin da yake da alaƙa da alaƙar Ƙur'ani da wannan wata da falalar Alƙur'ani. To abin nan me ake cewa, mun tsinci dami a kala, saboda ayar da za mu tashi dama tana da alaƙa da Ƙur'anin ma, fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna. Saboda haka ba sai mu yi magana ba, za mu markaɗe ko mu sirka a cikin magana insha Allah. Na'am, akar muka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na'am, jazakumullahu khairan. Karatu daga Malam Usman Yusuf Kusarin Zazzau ko? Ya kamata a nemo mana wannan sarauta. Ina wakilan fada a majalisin nan? Waɗannan ayoyi, jama'a masu albarka, su ne ayoyin da muka tsaya a kansu a tafsirin da ya gabata. Ayoyi na 8 da 9 da 10 daga Suratul Taghabun. Wannan sura mai albarka sura ce da malamai suka tattauna akan aina aka saukar da ita, kamar yadda suka saba, saboda tasirin sanin inda aka saukar da sura wajen taimakon mai karatu ya fahimci wasu surori da fa'idoji waɗanda suke da alaƙa da abin da surar ta ƙunsa ko kuma saƙonnin da take ɗauke da su. A magana mafi rinjaye, wannan sura madaniya ce, ma'ana 'yar Madina ce. A wasu daga cikin malamai sun tafi cewa eh, madaniya ce gaba ɗaya, wasu kuma suka ce a'a, sai ayoyin ukun ƙarshe, wasu suka ce makkiya ce sai ayoyin ukun ƙarshe. Amma dai maganar da ta fi rinjaye ita ce a madaniya ce. Akwai wasu ɓangarori da aka ambata, amma ba na so wannan ba din ba majalisin Ƙur'ani ba ne, ba na so mu riƙa zurfafa bayanai da yawa. Suratul Taghabun tana daga cikin jerin gwanan surorin Madina, surorin Madina kuma guda 28. Wannan Ita ce ta kusan 23 ko da huɗu a jerin gwanan saukarsu. Tana daga cikin surori da suke da tasiri a zuciya wajen rinsunar da zuciya, zuciya ta duka ga mahalicinta, ta miƙa wuya ga Allah. Ta ina kana jin cewa ana cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ko sabbaha da su musabbihat ɗin nan ko musabbahat. Kana jin cewa sammai da ƙasai suna ma Allah tasbihi. To kai me ya rage maka? Sai ka ji cewa baka da na yi in baka durƙusa ka zube a gaban mahaliccinka. Sannan kuma za ka gane ashe tasbihin naka ba a buƙata, kai ne za ka amfana. Dinga wasu halittu waɗanda su ba sa saɓon Allah suna tasbihi, kai kuma mai saɓon Allah ne kana tasbihi. In a ma'aunin wanda aka fi so ne, nawa za a fi so? Na wanda baya tasbihi. Banda sammai, ga la ya'suna Allah ma amarahum, ga yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihun, wa tara al-mala'ikata hafina min hawli al-arshi yusabbihun. To kai kuma ga ka mai cike da zunubai da kurakurai, to ya za a yi kai makanka rowa ka ƙi tasbihi? Ya za a yi kai makanka rowa? Tasbihi, jama'a, yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya mazukata da harsuna. Tasbihi wata ni'ima ce mai girɗin gaske, mai tasiri wajen tafiyar da damuwa da sanya farin ciki da sanya natsuwa da walwala. Ka yi mamakin yadda mutum zai wuni har rana ta fada a ce bai cika yininsa da tasbihi ba, to me za ka yi? Ka yi mamakin wanda dare zai yi rana ta fada har garin Allah ya waye bai raya lokacin shi da tasbihi ba, to me za ka yi? Tasbihi babban ni'ima ce. Saboda haka daga cikin saƙonnin da wannan sura take ɗauke da shi ko take ɗauke da su, yadda zuciya za ta rinsuna ga Allah, harshe ya jiƙo da yawaita tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa za ka yi wannan tasbihi? Saboda abu na biyu da surar ta kunsa, girman Allah da ikonsa da mulkinsa. Yasa ya ce khalaqas samawati wal ard wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir, ya'lamu ma fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Kaji sai aka ambaci ilmomi guda uku waɗanda ba wanda ya isa ya siffanta da su in ba Allah ba. Ilimin Allah ne kaɗai ya siffanta da waɗannan siffofin guda uku. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, game sanin duk abin da yake wakana ko yake wanzuwa a sammai da ƙasai, gabas da yamma, kudu da arewa, ɗaya ne a wajensa, babu lungu, babu sako, babu dare, babu rana, babu duhu, babu haske. Ilimin Allah kenan. Ya san abin da zai faru, ya san abin da bai faru ba, inda ma an kaddara zai faru, ta yaya zai faru, abin duk Allah ya sani. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. Kaga sai aka buɗe ayar da tasbihi. Me yasa za ka yi tasbihi? Saboda waɗannan siffofin da Allah ya siffanta da su wanda ba wanda ya isa ya siffanta da su. Sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa walladhi qaddara fa hada walladhi akhraja al mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. A ilimin Allah ko siffar ilimin Allah ta biyu a bisa hasken wannan ayar, Allah ya ce ya'lamu ma fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. An ambaci gamamman ilimi, sai aka tsuke ambato zuwa ga tsokakken ilimi, ma tusirruna wa ma tu'linun, abin da kuke bayyanawa da abin da kuke koyewa.
Abinda aka yi a lungu, abinda aka yi da daddare, wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl, duka Allah ya sani. Abinda aka yi a sararin samaniya, abinda aka yi rada, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Wani abu ne da aka yi a sararin samaniya, a wani kogo ne, ya bunayyi innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah, inna Allah latifun khabir. Ilimin Allah kenan. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. To wannan shine mataki na biyu a yadda aka jera bayanai akan ilimin Allah. Mataki na uku shine mene?
Allahu alim.
Wallahu alimun bi dhati sudur. Sai abin da zuciyarka take ɗauke da shi. Stages ne guda uku na ilimin Allah. To wannan da makamantansu su ne daga cikin dalilan da idan zuciya ta san Allah irin wannan sanin, sai harshe ya ji sauƙin yin furuci da tasbihi da istighfari. Shi yasa gwargwadon sanin zuciya ga Allah, gwargwadon yadda harshen ma'abucin wannan zuciyar zai riƙa jin sauƙin ambatan Allah. Gwargwadon nisan zuciyar bawa da sanin Allah, gwargwadon yadda duk sauƙin cewa astaghfirullah da subhanallah ɗin nan zai riƙa mata, zai riƙa ma ma'abucin wannan zuciyar nan. Mun fahimta? Daga cikin saƙonni da wannan suran take ɗauke da shi shine tabbatar da komawa ga Allah subhanahu wata'ala, da tabbatar da hisabi, da tabbatar da cewa wannan rayuwar ba a yi mu don mu zo mu rayu a cikinta kawai mu tashi kamar an tashi kasuwa ba. Ai ko kasuwa aka tashi, ai ana lissafi ko? To a ce sai kasuwar duniya kuma a ce a zo kawai a tashi haka. A bayan nan sura tana ɗauke da izina da ishara zuwa ga al'ummomin da suka gabata, domin mu waɗanda muka biyo baya mu ɗauki darasi da karatuttuka. Wasa'idu man wa'iza bi ghairihi, mutum ne wanda ya dace a rayuwa shine wanda ya ɗauki karatu da darussa ta sanadiyyar rayuwar wasu. Washaqiyu man wa'iza ghayruhu bihi, wanda ya lalace kuma wanda shine abun buga misali da shine faduwarsa ita ce ta zama abun buga misali ko darasi ga wasu. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wataala a littafinsa mai albarka za mu ji ana ambato kissoshi kissoshi, har ta kai za ka iya cewa kashi 1/6 na ƙur'ani kissoshi ne. Da Allah ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina kafaru min qabl, ishara ne zuwa kissoshi, amma sai aka dunkule su. Duk wata kissa da aka ambata a Qur'ani wacce take da alaka da waɗanda ba su yi imani ba, to an dunkule ta a cikin naba'ul ladina kafaru min qabl. Duk wata nau'i, wani nau'i na halakarwa da narko da azaba, to shi kuma an dunkule shi a fadaqu wa bala amrihim. Su Fir'auna, su Hamana, fa minhum man akhadna bi dhanbihi, fa minhum man khasafna bihi al-ardh, wa kaza kaza kaza, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya. Da su abin nan, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna, da san makama duk irin waɗannan halakarwar da aka yi yana daga cikin fadaqu wa bala amri. Mun fahimta? So kaga wannan ayar ta dunkule maka kissoshi na al'ummomin da suka fito na fito da Allah ko da manzannin Allah ko da sakonnin da suka zo da shi. Me ya fa'idar wannan? In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka ruwa, in ji Malam Bahaushe. Amma asali ya kamata a ce a tare a kashe nashi. To mafitar ita ce fa'aminu billahi wa rasulihi. Mun fahimta? Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Da na ce gemu, na ga wani ya taba shi bai da gemu.
So Allah ya baka gemu in kana so. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ku yi imani, ku gasgata Allah, ku gasgata manzancin manzan Allah, ku sallallahu, ku gasgata abin da ya zo da shi, wan nuri alladhi anzalna, hasken da muka sauka. Wallahu bima ta'maluna khabir, lallai Allah masanin abin da kuke aikatawa. A wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci al-mursil, huwa Allah, mai aiko da saƙon shine Allah, wanda wajibi ne a imani da shi. Qala fa akhbirni anil iman, ko an tu'mina billahi. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi. Ko ne farko. To fa aminu billah shine al-mursil, mai aiko da saƙon. Wa rasulihi shine ar-rasul al-mursal, ko jakada, farin jakada wanda aka aiko shi da hasken. Sannan wan nurin ladhi anzalna, al-mursal bihi kenan, ko?
Na'am.
To ina mai karɓan saƙon? Ai shine turke na huɗu. Mai saƙo, wanda ya aiko da saƙon, ɗan saƙon, abin da aka aiko ɗan saƙon da shi. To cikamakon zance shine wane? Mai karɓan saƙon. Ina yake a ayar?
Fa aminu.
Fa aminu. Fa aminu antum ma'shara al-muslimin, ma'shara al-mukhatabin, ku yi imani. Wannan sai lissafin ya cika, sai a samu abin da ake kira a balaga abin nan at-taqsimu sahih. At-taqsimu sahih ma'ana zancen da za a jera shi a raba shi daidai wa daida, kowa ya samu nashi. Ilimi ne a balaga. Kamar yadda Allah yake cewa huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba thiqal. An samu at-taqsimu sahih. Huwa alladhi yurikumul barqa khawfan wa tama'an. Ina at-taqsimu sahih din yake? Khawfan wa tama'an. Allah subhanahu wataala shine yake ganar da idanuwanku albarq, walqiya. Da kaga walqiya, me zai faru? Dole ɗayan biyu zai faru: khawfan wa tama'an, ko ka ji tsoro ka firgita, ko dai wani abu ne zai cutar da kai, ko tama'an, ka sa ran ruwa zai sauko. Akwai wani abu na uku bayan wannan? To shine at-taqsimu sahih. To fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. In aka samu mai saƙon da ɗan saƙon da abin da aka aiko ɗan saƙon da shi, aka samu mai karɓan saƙon, akwai na biyar? Babu. So shine at-taqsimu sahih. Mun fahimta? Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Akwai wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci a nan, yadda shi ma yana da alaƙa da ilmin balaga ne ta ɓangaren ilmul badi', yanda aka tsara ado na kalmomin, aka saƙa su, aka jera su. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna, ta haka kenan, ta dama misali, ta dama fa'aminu billahi, sai na gaba rasulihi, manzansa, sai na uku annurin ladhi anzalna, hasken da aka sauka. To idan ka faro ta nan kuma fa, annurin ladhi anzalna, qur'ani, sai na tsakiya wane? Manzo sallam, sai kuma Allah subhanahu wata'ala. So wannan idan ka sanya shi a da'ira ta cycle, inda da allo da za mu zana, zaka ga ya fita daidai. Shine badi'i, ma'ana gwanancewa wajen tsara zance. Yanzu idan ka sanya cycle haka, idan ka sanya cycle a sama, ka sa Allah, wanda suke da takarda su ka sa Allah, sai a gefe nan ka sa ar-rasul, ko? Sai a ƙasa Ka sanya Annur, alƙur'an kenan.
An-nur.
To sai ka ja layi ka haɗe layukan da Allah da ar-rasul Da annur.
da an-nur.
Duk ta inda ka kalla ba sha ba ce? Yawwa, to shine albadi kenan. Bara'atu at-tartib wa bada'atu at-tanzim. Ta gabas gabas ce, ta yamma gabas ce, ta arewa gabas ce. Mun gane ko ta ko ina gabas. Mun fahimta? Damar dama ce, hagun ma dama ce. Mun fahimta? Fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzala. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar ya siffanta littafinsa da cewa annur, haske. Tabbas Alƙur'ani haske ne maganin duhu. Haske ne mai haskaka zukata, mai haskaka ƙwaƙwale, mai haskaka gidaje, mai haskaka rayuwa da al'umma. Za ka iya cewa daidai gwargwadon ruƙonka da ƙur'ani, daidai gwargwadon haskakuwan tunaninka da zuciyarka da rayuwarka. Daidai gwargwadon yadda ake karanta ƙur'ani a gidaje, daidai gwargwadon yadda hasken wannan gidan yake bayyana a wajen mala'iku a sararin samaniya. Ba yawan gwalafai ko fitilun gida ba ne suke ba da haske, ba kayan alatin da aka zuba ba ne. Wallahi al'azim, abin da ake aikatawa a gidan na alkhairi da neman yardar Allah da kusantar Allah, wannan shi yake ba da haske a gida. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Da ake faɗan, ake tunasar da matan manzon Allah su san ni'imar da Allah ya musu. Ba ce ku tuno da yawan adadin ɗakunan da aka yi muku ba, ba ku tuno da irin yanayin katifu da kuke da shi, da yanayin jerin kujeru, da yanayin kayan alatin da aka taskance a gidajen ku. A'a, ku tuno da ni'imar da Allah ya yi muku, ya zaɓi gidajenku da ɗakunanku su zama nan ne maɓuɓɓugar hasken duniya inda ake saukar da wahayi. Ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Wannan yake nuna maka ashe idan kana son gidanka ya haske, idan kana son gidanka a samu natsuwa a cikinsa, a riƙa karanta Ƙur'ani a cikinsa. So da yawa daga cikin abin da yake kawo matsaloli a gidajenmu da rashin jituwa, wallahi akwai ƙarancin yawan ambatan Allah, akwai ƙarancin karatun Ƙur'ani, akwai ƙarancin kulawa da sallah. Wannan wani karatu ne mai zaman kanshi, idan Allah ya sa muka samu dama a gaba ma ƙara haske a kai. Saboda haka Ƙur'ani nur ne, kuma daga cikin abin da yake da alaƙa da wancan tsarin da aka yi na ambatan sunan Allah da manzansa da Ƙur'ani, da muka ce yana daga cikin abin da ke nuna gwanancewa da salon zance da hikimomin tsara bayani da Allah ya amfani da shi a Ƙur'ani, shine waɗannan sunayen guda uku masu daraja, sunan Allah da sunan manzansa sallallahu da Ƙur'ani, dukkansu an siffanta su a ƙur'anance da annur, kuma gashi an haɗe su a waje ɗaya, sai aka ambaci Ƙur'ani a matsayin annur. Me ake nufi? Hasken Ƙur'ani idan kai riƙo da shi zai taimake ka wajen ganin hasken da manzon Allah sassan ya zo da shi, da ƙara ƙaunar manzon Allah sallama. Shi kuma manzon tsira sassan ina zai kai ka? Birnin haske, hasken haske, Allahu nuru samawati.
الأرض.
Kun fahimta? Saboda haka Allahu nur, nuru samawati wal ard. Manzon Allah sallallahu nur, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari yake cewa a wannan ayar da Allah ya ce ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ya ce nurun a nan Allah yana cewa ne ya ahlal kitab qad arsala Allahu ilaykum nuran, ya'ni Muhammadan
sallallahu alaihi wasallam.
Haske maganin duhu, farin jakada. Kaga wannan ayar tana tabbatar da wannan sifa ta manzo Allah sallallahu da Allah ya ambace shi da ita a Qur'anance a matsayin an-nur. To sai kuma nurun nur shine Qur'ani. Nurun nur, me nake nufi da nurun nur? Nurun nur, nuru an-nur na Allah. Nurun nur, an-nur na manzo Allah
sallallahu alaihi wa sallam.
Nurun nur mai maganar shine nuru samawati wal ard. Nurun nur, hasken haske, hasken dan saƙon da ya zo da haske daga wajen haske domin ya samar da haske. Mun fahimta? Saboda haka waɗannan guda kalmomin guda uku gaba ɗaya suna taskance maka haske. Me ya saƙon? Saƙon shine duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, wallahi duk hasken da ba nan ne asalinsa ba shine duhu ne. Duk hasken da ba daga nan aka samo shi ba, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. To kuma nuran ɗin nan da Allah ya ce duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, bayan da za a iya samu haske, ina ake samun shi? Daga fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzalna. Ka kalli ma lafazin wan nurin ladhi anzalna, hasken da muka saukar. Waye ya saukar da wani hasken in ba wanda ya saukar da hasken asalin ba? Shine Allah. To ina ake samu hasken? Kuma an ce maka Allahu nuru samawati wal ard. Saboda haka sai ka natsar da zuciyarka, ka dawo da hankalinka, ka tattara ina ka ina ka ka zube a gaban Allah, ka ce ya Allah, gani na zo neman haske, a bani haske. Mun fahimta? Kuma wannan hasken da Allah ya siffanta Alƙur'ani da shi, wan nuri ladhi anzalna, yana tabbatar da cewa duk wata shiriyar da Allah ya taskance a Alƙur'ani ita ce gaskiya kuma haske ce. Duk wani abin da yake kishiyantar abin da Allah da manzansa suka ambata a shari'a, kuma suka ci karo da abin da Allah ya taskance a Ƙur'ani, to ba inda zai kai mutum sai dajin duhu da fata. Kun fahimta? Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbih. Nurin min rabbih. Daga ina nurin min rabbih? Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Daga ina? Qad ja'akum min Allahi nurun. Daga ina? Wan nurin ladhi anzalna. Aw man kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas. Allah ya ce yanzu ƙwaƙwalwa za ta karɓi wani misali da ya fi gaskiya da fitowa fili kamar wannan mutumin da jiya yana matacce muka raya shi, in ji Allah, da muka samar da shi. Hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Da aka samar da shi, Allah ya ce waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas, sai muka sanya masa fitilu da haske. Gashi nan kana ganin shi yana tafiya a cikin mutane, haskensa ya sha bamban da sauran mutane. Saboda me? Saboda tarinsa shari'a, cin abincinsa shari'a, aurensa shari'a, rabon gadonsa shari'a, zamantakewar aurensa shari'a, shari'a, alaƙa tsakanin mata da miji shari'a, alaƙa tsakanin ‘ya'ya da iyaye shari'a, maƙwabci da maƙwabta shari'a. Shine yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Yanzu kaga ƙwaƙwalwa za ta karɓi a kwatanta wannan da wanda yake cikin a kogin duhu, kuma laysa bi kharijin minha, ba ranar da zai fito daga cikin wannan kogon duhu. Yasa da yake muminai 'yan gata ne a wajen Allah, Allah yana son su, sai ya faɗi wata kalma, wata jumla mai wucewa a cikin zuciya kamar yadda madara mai sanyi take wucewa a makogwaro. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu waliyul ladina amanu shine majibincin al'amarinsu, shine masoyinsu, shine mai kulawa da su, shine mai ƙaunarsu, shine gatansu. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Duk abin da kaji Allah ya umarce ka da shi, to in ka bi, ana ƙoƙarin a jawo ka ne ka kauce ma ɓata, ka kauce ma duhu domin ka je haske. Ka kalli yadda aka sanya lafazin nur mufrad domin a nuna maka hanyar gaskiyar gatan ɗaya ce tilo, amma hanyar ɓatan zulumat suna nan daban-daban. Idan mutum bai bi wannan hasken ba, to kamar wanda yake zaune ne a cikin duhu, tare da shi akwai macizai da kunami da dabbobi masu cutarwa. Sai aka ce masa ga fitilla za ta haskaka maka, ana haskawa sai ya ce shi bai buƙata, kuma ba ta inda zai tsira daga cutarwarsu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce mathaluhum kamathalil ladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Ai da dama dama a ce baka hango abin da zai cutar da kan ba, sai da ka gan shi kuka yi arba sai kuma aka ɗauke wuta. Fahimta? To kwatankwacin wanda shari'a ta bayyana gare shi ya juya mata baya, to kamar wannan misalin ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Allah ya kare mu.
Amin.
Duk wanda ya riko da wannan hasken da Allah ya aiko manzon tsira sallallahu alaihi da shi, Qur'ani kenan, akwai wata kyauta da Allah yake masa. Kayi riko da haske, zaka haskaku. Kayi riko da haske, zaka samu natsuwa. Kayi riko da haske, zaka samu za a tseratar da kai daga duk abin da zai cutar da kai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Allahu akbar. Ittaqullaha wa aminu bi rasulihi, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da manzansa. Wannan yayi daidai da fa'aminu billahi wa rasulihi wa nurin ladhi anzala. In kuka yi haka, me zai same ku? Yu'tikum kiflayn min rahmatihi, Allah zai ruɓanya muku rahamarsa. Za a dinga saukar muku da rahama da jin kai ta inda kuke tunani da inda ba kwa tunani. Sannan wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya muku haske a tunaninku, haske a maganarku, haske a gidajenku. Kuna tafiya da shi duk inda kuke. Sannan ya muku gafara, kamar yadda Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
Na'am.
Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Duk saƙon da zai sauko daga wajen Allah, sawa'un a Ƙur'ani ne, ko a attauran da ba a canza ta ba, ko a injilan da ba a musanya ta ba, to wannan saƙon haske ne ga ma'abutan wannan littafin. Inna anzalna at-taurata fiha
hudan wa nur.
Fiha hudan wa nur. Amma Qur'ani sai aka ce nur din ci gaba. Mun fahimta? Domin ka ƙara gane martaba na abin da Allah ya zaɓi wannan al'ummar da shi, littafin Allah kenan, Qur'ani. Sannan a tabbatar maka da cewa duk wani saƙo da ya zo daga wajen Allah subhanahu wata'ala haske ne wanda baya shiryarwa zuwa ga komai sai ga haske da kuma cin ribar duniya da lahira, kamar yadda Allah ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas.
nuran
Duka waɗannan nuran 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 ɗin, jama'a, ana gayyatan zukatanmu ne fa mu shiga taitayinmu, mu tattara ina mu ina mu mu lizinci wannan hasken, Domin mu samu tsira. Mai hikima da yake magana akan Qur'ani yake tabbatar da wannan siffar ta haske, sai ce: nurun ala marri zamani ta'allaqa wa adaa lid-dunya tariqan mushriqa wa hudan min ar-rahman yahdina bihi lis-salihati wal makarimi wat tuqa. Ko ya qari al-Qur'ani lasta biqari'in hatta takuna lima hafizta ko lima qara'ta mutabbiqa.
Allahu akbar.
Yace Qur'ani nurun, wani haske ne, ala marri zamani ta'allaka, wanda haskensa bai gushe ba, yana gama sasanni da ɓangarori na rayuwarmu da tunaninmu da gidajenmu da ko'ina. Wa adaa lid-dunya tariqan mushriqa, sannan shine yake nuna ma duniya, mutanen duniyar kenan, hanyar shari'a. Ko wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi. Ko kafin nan kuma suka ce inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi. Shi yasa duk lokacin da al'umma a ɗaiɗaikunta ko a jagorancinta ko a gamayyarta gaba ɗaya suka yi riƙo da wannan hasken, to za su ga taimakon Allah. Duk lokacin da al'umma ta yi nisa, masu mulkinsu da talakawansu suka nisanci wannan hasken, to za a yi ta a harbata mati ne, ba za a gano bakin zaren ba kuma har abada, laisa bi kharijin minha, har sai an dawo. Mun fahimta? Ahmad Shauki ne ina jin cikin mawaƙan Laraba yana magana akan abin mamakin da ya samu al'umma da koma bayan da al'umma ta samu kanta a ciki. Yake cewa wa bi aimanihim nurani dhikrun wa sunnatun. Bi aimanihim nurani, yake cewa a tare da al'umma fa yanzu akwai haske guda biyu. Me waɗannan hasken? Dhikrun wa sunnatun. Dhikrun yana nufin Qur'ani, wa sunnatun da hadisan manzon Allah sallallahu. To amma ya ce ga sunan suna rayuwa fi halikin zulumati, suna cikin duhu. Me yasa? Saboda sun nisanci hasken da Allah subhanahu wata'ala ya sauka. Na'am, yawma yajma'ukum.
يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yawma yajma'ukum li yawmil jam'. A ku tuno da ranar, ko kuma a wannan ranar ne yajma'ukum li yawmil jam'. In kai la'akari da cewa tana da alaƙa da abin da ya gabata, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne kuma mai ba da labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Yaushe za a yi wannan? Ko kuma qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Yaushe za a tayar da su? Yaushe za a tayar da mu? Yaushe za a ba da labarin abin da muka aikata? Yawma yajma'ukum li yawmil jam', ranar da za a tattara halittu gaba ɗaya domin su tattaru a ranar tattaruwa a matattara. Liyawmil jam' litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa tunzira yawmal jam'i, ai akwai mahdhur, wa tunzira an-nasa yawmal jam', domin ka gargaɗi mutane, ka ja masu kunne, ku shiga taitaye ku fa, akwai ranar hisabi, akwai ranar da za ku tattaro a gaban Allah.
Waɗannan su ne wajaje biyu a Ƙur'ani da Allah ya kira ƙiyama da yawmul jam'. Ƙiyama ta samu wannan sunan ne saboda siffar abin da zai faru a ranar tattaruwar. Zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhud. Rana ce da za a tattaro mutane. Kaga majmu'un lahun nas li yawmil jam'i kenan. Kamar yadda kiyama ita ma aka raɗa mata suna kiyama saboda tsayuwar da za a yi. Fa idahum qiyamun Yanzurun yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin.
yanzurun.
Sai ta samu wannan suna na qiyama kamar yadda ta samu alqari'a, kamar yadda ta samu taghabun a jumlar da take tare da. Yawma yajma'ukum ko yawma najma'ukum. Najma'ukum kamar yadda cikin malamai makaranta Qur'ani Yaqub ya karanta wa yajma'ukum bin nuni dhuban, in ba manta ba, wa yajma'ukum bin nuni dhuban, dhaban na Yaqub shine yake karantawa yawma najma'ukum li yawmil jam', kamar yadda Allah ya ce daidai wa daida wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim Mu'minun.
mu'minun.
Kaga wa yawma nahshuruhum, Allah ya ce ranar da za mu tayar da su, thumma naqulu, sannan mu ce lil mala'ikati, ga mala'iku, a haƙula iyyakum kanu ya'budun, waɗannan mutanen da suke cewa suna bautan mala'iku, wai da yardar ku suka bauta muku? Kaga ba a zo ma waɗanda ba kan waɗanda ba mala'iku ba ke. Mala'iku su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin al'amarin mu, kai ne mahallicin mu, kai mu ma bauta muke. Bal kanu ya'buduna al-jinn, ya Allah aljanu suke bauta mu. Kaga sai Allah ya ce yawma nahshuruhum thumma naqulu, kamar yadda kuma akwai kira'an a wannan ayar ita a wannan wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati. Yawma yajma'ukum ko yawma najma'ukum li yawmil jam'i dhalika yawmut taghabun. Wannan ranar da za a tattaru a matattara, ranar da halittu gaba ɗaya za su haɗu, aljanu da mutane, dabbobi da ƙwari da duk wasu halittu gaba ɗaya. Wannan ranar ita ce yawmut taghabun, ranar da asarar masu asara za ta bayyana, ranar da morewar masu morewa kuma za ta bayyana, ranar da wasu wayansu, in ya inganta a ce wayansu zai bayyana, ma'ana investment ɗinsu da tattalin da suka yi zai bayyana, ranar da ido kuma zai raina fata ga waɗanda ba su yi imani ba shi ma zai bayyana, kamar yadda Allah ya ce fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun. Za mu zo mu ji a gaba kaɗan dalilin da yasa aka raɗa ma wannan rana wannan suna na yawmut taghabun. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, sharaɗin ke na sharaɗi na farko. To a ka'idar magana da ka ji wannan sai ka fara waiwayan kanka, meye level ɗinka, wani mataki ka kai a babin imani? 70 ne, 90 ne, 7 ne, 17 ne, 27 ne? Kai ma kanka adalci, kuma bali linsanu ala nafsihi basira. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, sannan ya kasance yana aikata aiki na ƙwarai. Da ni mai magana da ku masu sauraro, kowa a cikinmu ya san abin da yake na ƙwarai, ya san abin da yake ba na ƙwarai. Kowa ya sani. To wanda ya siffanta da imani, kyakkyawan imani, gangariya, ɗan asali ba jabu ba, sannan ya biyo bayan imani da aiki na ƙwarai, aka samu wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Al khusr din da aka ambata na wal asr, asara, ita ce aka ambata zalika yawmut taghabun, li'anna at-taghabun min al-ghabn wa huwa al-khusran.
Ko qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala dhalika huwa al-khusran al-mubin. Asara babba, asarar da ba a dawowa a canza lissafi, ita ce asarar da mutum zai yi ranar tashi kiyama. Amma duk wata asarar duniya ana zuwa kila har wata rana sai wanda ya asara ya ce, ka ashe gara ma da na yi wancan asarar din ta zama gobarar titi. Idan wani abu mutum ya rasa, a ƙarshen al'amari sai ya yi tunani, sai ta bayyana masa ashe wannan rasawar da ya yi alkhairi ne, arziki ne. Da wannan abun yana tare da shi har yanzu da ya zama sanadiyar masifa gare shi. Amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri, ba asara ta same su ba, amma bata zama musu alkhairi ba. Da aka balla wani ɓangare na jirgin ruwansu, asara aka yi musu ko ba asara ba? Amma hasaratun mahmuda, asara ce na Alasan barka, ya kamata su yi ma Khadir ma kyauta. Dinda ba din an musu wannan asarar ba da an ƙwace jirgin ruwa. Mutum ne ya taho da motarsa mai kyau, ila wani ɗan fashi yana nan yana son wata mota mai kyau irin wannan, amma a hanya sai wani mai keke napep ya zo ya gogi motar, sai ta ɗan lotsa. Shi ɗan fashi ko wanda yake son wannan motar yana son gangariya ce wacce babu tabo a jikinta, yana zuwa kan nan ya wuce, ya ba ma buƙatar irin wannan din tana da tabo. Yanzu bai kamata ya nemi mai keke napep ɗin ce masa kyauta ba? Kaga a duniya kenan ana asara tana rikidewa ta zama riba. Amma al-khasirin bihaq, al-khasiruna bihaq alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Allah ya ce ala zalika huwa al-khusran. Saboda haka innal insana lafi khusr shine yawmut taghabun, waɗanda za su al-maghbunun kenan, wanda za su ƙirga asara. Amma waɗanda za su kuɓuta daga asara su ne illal ladina amanu wa amilus salihat, su ne kuma Allah ya ce wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, me zai faru da shi? Yukaffir anhu ko nukaffir anhu sayyi'atihi wa nudkhilhu jannatin. Allah ya ce za mu kankare masa zunubansa, sannan za mu shigar da shi, ko za a shigar da shi, ko Allah zai shigar da shi aljannatai na musamman waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Sai Allah ya ce mene? Khalidina fiha abada. Kaji inda aka sha bamban da duk wani romo da daɗin duniya. Daɗin duniya a ko dai ai ɗayan biyu ko uku, ko dai kai ka yi gaba ka bar shi, ko shi ya gaba ya yi gaba ya barka dukiyar ta zama tsuntsaye su tashi. Amma daɗin lahira kuwa khalidina fiha abada. To daɗin da yafi daɗin, yafi wannan daɗin ma shine la yabghuna anha hiwala. Duk abin da kake ganin shi daɗi ne a duniya, in aka turke ka aka ce ka lizumce shi, kai ba mayan kaza ba, to a baka kaza yau, a baka gobe, a baka jibi, a baka gata, sai ka ce da Allah babu zogale, babu rama ne. Amma ka kai kun mayan kaza, in kai Maradonan kwai ne, in ka haɗu da kwai yau, gobe, jibi, gata, a ce kwai, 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 sai ka ce a'a, a baka tubani, a baka, sai ka ce ma abincin mutanen can na wancan garin gurasa kake so. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
آمين.
نسألك اللهم الجنة ونعيمها.
آمين.
ونعوذ بك من النار وعذابها.
آمين.
Allah ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu.
آمين.
Allah ka raya mu rayuwa mai albarka.
آمين.
Idan ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau.
آمين.
Allah ka ambace mu a fadar ka mai daraja.
آمين.
Allah kamar yadda ka haɗa mu a wannan waje mai albarka, ka haɗa mu a jannatul firdaus.
آمين.
Allah ka biya mu kowa daga cikin bukatunsa.
آمين.
Allah ka yaye mu kowa daga cikin damuwarsa.
آمين.
Allah ba mu da mahalicci sai kai, ba inda za mu kai damuwar mu sai wajenka. Allah ka share mana hawayenmu.
آمين.
Allah ka biya mana bukatunmu.
آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
آمين.
Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil
Allah ya saka da alkhairi.